أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yau 3 ga watan Ramadan, hijira 1441. A jiya mun tsaya a kan aya ta 5 a cikin Suratul Baƙara. A yau za mu tashi a kan aya ta 6 a cikin wannan surar. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke sauraro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim." Daga kan aya ta farko cikin Suratul Baqara har zuwa kan aya ta 5, Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta Alƙur'ani da kuma bayinsa waɗanda suke muminai. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana siffofin waɗanda suke kafirai, saboda kada ya zamana ƙungiyarmu ko taron muminai su kasance suna tare da waɗannan taro na waɗanda suke kafirai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Innal ladhina kafaru," lalle waɗanda suka kafirta, "sawa'un alaihim," daidai ne al'amari yake a kansu su waɗannan kafiran. "A anzartahum," shin ka musu gargaɗi, "am lam tunzirhum," ko kuma a'a, baka musu gargaɗi ba, "la yu'minun," su dai ba za su yi imani ba. Sabida me? "Khatama Allahu ala qulubihim," Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya toshe akan zukatansu, "wa ala sam'ihim," hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya toshe akan jinsu, "wa ala absarihim," hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ghishawatun, wato akwai wata ghishawa yana ala absarihim wanda ta tabbata akan ganninsu. "Walahum azabun azim," kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce suna da azaba wanda yake mai girman gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Innal ladhina kafaru," lalle waɗanda suka kafirta. Kafiran da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan, al'ayatu ammatun yuradu bihal khassa, wato ta game dukkan jinsi na kafirai. Idan aka ce "innal ladhina kafaru," lalle waɗanda suka kafirta, a nan dukkan jinsin kafiran duniya gaba ɗaya sun shiga ƙarƙashin umumi na wannan ayar. Amma kuma idan ka bibiyi wannan ayar, za ka fahimci cewa ase akwai wani ɓangare ne na kafirai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance su, da su Allah yake magana a cikin wannan ayar, ko kuma labarin su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ayar. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar ya ga dukkan Larabawa sun yi imani da shi, haka nan ma dukkan al'ummar duniya sun yi imani da shi, ba don komai ba sai don mu gudu tare mu tsira tare. Annabi yana buƙatar ya ga ya shiga aljanna da al'ummar da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi a cikinsu gaba ɗaya. Amma Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga hikimarsa da ƙaddararsa Ya riga da ya hukunta akwai wa'yansu ɓangare na kafurai wa'yanda ba za su taɓa imani ba duk iri gargaɗin da aka musu. An gane ko? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce innal ladhina kafaru, kaman malamai suka ce kaman su Abu Jahal, kaman su Abu Lahab, kaman su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, suna daga cikin wa'annan kafuran da Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi ya musu nasiha ko bai musu nasiha ba, su al'amarin daidai yake a wurinsu, ba za su taɓa karɓan nasiha ba, su sai sun mutu akan wannan kafircin. Saboda haka ba za a ɗau cewa wai dukkan kafuran duniya su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi ba. Don daga cikin kafuran duniya akwai waɗanda suke musulunta lokaci zuwa lokaci, ba zamani zuwa zamani, za ka ga waɗansu sukan musulunta bisa ga raɗin kansu, waɗansu nasiha za ta kai zuwa gare su, a kwana a tashi sai su musulunta. Ta don haka ba wai dukkan kafurai ake nufi kowane kafuri daidai ko ka masa nasiha ko kada ka masa nasiha ba. Inda ko haka ne, da sai ya zamana kawai sai a daina wannan nasihar, ba ta da amfani, tunda an ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Misali kamar shi Annabi Nuhu alaihi salam, a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana masa cewa kafuran da suka rage a zamaninsa gaba ɗaya, wa'annan kafuran su ba za su musulunta ba, ‘ya'yansu ba za su musulunta ba, jikokinsu ba za su musulunta ba. Me Annabi Nuhu alaihi salam ya yi? Ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Ubangiji, to menene amfanin barin su a duniyan ma? Kada ka bar gidan wani kafiri guda ɗaya ya ta wanzuwa a duniyan nan. Saboda me? Idan ka bari ma, watakila daga cikin waɗannan muminan ma waɗansu su sake komawa su yi ridda saboda kafircin da waɗannan kafiran suke yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, ya halakar da kafiran duniya kakab ɗinsu. To amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin Sarki shi akwai waɗanda suke su ba za su musulunta ba, amma akwai waɗanda za a rinka samun musulmai a cikinsu. Akwai waɗansu kuma ba za su musulunta ba, amma ƴaƴansu za a samu daga cikin zurriyarsu, ƴaƴansu da jikokinsu waɗanda za su musulunta. Don haka babu amfanin a halakar da su gaba ɗaya. Sa'an nan wato shi gargaɗi, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum, shi gargaɗi akan ma mutum gargaɗi ne a sanar da shi al'amari wanda yake na tsoratarwa a lokacin da bai ƙure ba. Duk lokacin da aka sanar da mutum abu na tsoratarwa, sa'an nan kuwa lokacin sanar da shi lokacin da zai iya dawowa ya bar wannan abun lokaci bai ƙure ba, to ana kiran wannan lafazin da sunan gargaɗi. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ma al'ummar duniya gargaɗi game da abin da ke gabansu bayan mutuwa, abin da za su fuskanta. Duk wanda yake raye, lokaci bai kuɓushe masa ba na ya tuba daga dukkan wani nau'i na sabon Allah da yake yi kafin ya gamu da ajalinsa. In dai bai gamu da ajalinsa ba ya tuba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa tubarsa kuma Allah zai gafarta masa. Amma da zaran mutum ya gamu da ajalinsa, to shikenan wannan mutumin ba halin tuba. To sa'an nan sawa'un mutum zai yi imani ko kada ya yi imani, bisa ga ƙaddara ta Allah Maɗaukakin Sarki, ka masa gargaɗi ba laifi ba ne. Wanda ya yi gargaɗi zai samu ladan ya isar da wato umarnin Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga wannan kafirin da Allah ya san bisa ga ƙaddararsa wannan ɗin ba zai musulunta ba. Sa'an nan shi wannan kafirin kuma hakan ya zamanto hujja a kansa a gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Bai da dalilin da zai kawo a gaban Allah na kafircinsa, na dawwama akan kafircinsa har ya mutu akan kafirci. Don haka gargaɗi yana da fa'idoji guda biyu. Shi wanda ya gargaɗi zai samu ladan isar da wannan gargaɗin. Idan aka yi muwafaƙa wanda aka masa gargaɗi ya musulunta, an samu fa'ida ta uku. Idan ko bai musulunta ba, to fa'ida ta biyu ita ce wannan gargaɗin ya zamanto hujja akan shi wannan kafirin. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Allah shi innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce khatamallahu ala qulubihim. Kamar mai tambaya ya tambaya ya ce, to me yasa su ko da an musu gargaɗi ko ba a musu gargaɗi ba za su yi imani ba? Allah ce eh, amsar ita ce khatamallahu ala qulubihim. Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya toshe akan zukatansu. Kun ga ita zuciya ita ce wato sarauniyar gangan jiki gaba ɗaya. Duk gaban jikin nan gaba ɗayansu guda 360 ɗin nan gaba ɗaya, zuciya ita ce gabar da take jagorantar waɗannan gaban gaba ɗaya. Shi yasa annabi ya ce ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Annabi ya ce kun ga akwai wata tsoka a cikin gangan jiki, idan wannan tsokar ta yi kyawu to gangan jiki gaba ɗaya zai yi kyawu. Idan ko wannan tsokar ta lalace to gangan jiki gaba ɗaya ya lalace. Allah tsare mu. To sai Allah maɗaukakin sarki ce ya toshe kan zukatan wa'annan da suke kafuran da Allah ya san ba za su musulunta ba har abada. Khatamallahu ala qulubi. Idan aka ce khatma, idan aka kawo abu aka toshe, to shikenan. A nan Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kafurai da siffofi ɗai-ɗai har kaman guda 10. Wa'annan siffofin gaba ɗaya suna alaƙa da zukatan wa'annan kafuran. Abu na farko Allah ya ce alkhatmu shine toshiya. Allah maɗaukakin sarki ya rufe wannan zuciyar. Wato yadda zuciya take ga ɗan adam kaman wato a ɗaki ne. Zuciyar da Allah maɗaukakin sarki ya kulle ta kaman ɗakin da aka kulle ƙofa aka kulle windoji. Zuciyar da Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ta kuma kamar ɗaki ne wanda aka bubbuɗe ƙofofinsa da kuma windunansa. Idan ka zo ka tsaya a tsakankanin ɗakunan nan guda biyu, wannan ɗakin a buɗe, wannan ɗakin a kulle, idan ka kira, kiran da wanda yake cikin ɗaki buɗaɗɗen ɗakin nan da zai ji, wanda yake cikin ɗakin da yake kulle ba zai ji wannan kirar ba. To haka nan a sai zuciyar ita ce wato take iya kai duk wani saƙo zuwa ga shi ɗan adam ɗin ya ji wannan abin da aka faɗa. To Allah maɗaukakin sarki ya toshe wannan zuciyar. Khatamallahu ala qulubi. Sa'an nan wani gun kuma Allah maɗaukakin sarki ce bal taba Allahu ala qulubihim. At-tab'u shi ɗin ma dai kullewa ne har wa yau, amma kullewa wanda yake idan aka zo aka wato ƙera abu aka rufe shi, sa'an nan kuma ta yadda ba za a iya buɗe wannan abun ba sai dai a ɓata shi, to shikenan sai a kira wannan abun an gina shi akan wannan tsari. Babu yadda za a yi a buɗe wannan abun sai dai a ɓata ko kuma a fasa. A wani gun Allah maɗaukakin sarki ce wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan haraja. Ƙuncin zukata, Allah ya siffata su da ƙuncin zukata. Allah maɗaukakin sarki ba zai ba zukatansu damar da za su iya faɗaɗuwa su karɓi imani ba. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙuntata wa'annan zukatan, ya matse su. Abin da ke ciki ma ya gama shikan abin da ke cikin zukatan, ba yadda za a yi kuma imani ya zo ya shige cikin wa'annan zukatan. Sa'an nan a wani gun Allah maɗaukakin sarki ce fi qulubihim maradun, cuta, akwai cuta a cikin zukatansu. Wato siffa ta cuta a cikin zukata, cuta ta kafurci da sabon Allah ta siffantu ne a cikin zukatan waɗanda suke kafurai. A wani gun Allah maɗaukakin sarki ce kalla bal rana ala qulubihim, wato zukatansu sun riga da sun yi tsatsa. Idan ko abu aka ce yayi tsatsa, kaga ba yadda za a yi a wanke shi wannan tsatsar ta fita. To haka nan zukatan kafirai sun riga da sun yi tsatsa game da rashin karɓan imani. A wani gun kuma Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa zukatan nasu sun mutu. Allah ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu, shin wanda ya zama yana nan matacce muka rayar da shi zai daidai kamar wanda yake nan a cikin mutuwarsa? Mutuwa ba na gangan jiki ba, mutuwa na zukata ake nufi. Ko ga ƙarfin ɗan adam, abun hawanka aka ce wannan ƙarfin ya riga da ya mutu, ya za a yi da wannan ƙarfin? Sai dai a canza ko? To zuciyar ɗan adam, akwai wanda ke iya canza zuciyar ɗan adam? Babu.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Akwai kuma ƙasawa. Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ƙeƙashewar zuciya, bushewar zuciya, ya zama na wannan zuciyar ba ta da tausayi, ba ta karkatuwa, ba ta karɓan duk abin da aka kawo mata. To wannan zuciya ta siffantu da siffa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta zukatan kafirai. Allah ya tsare mu. Akwai kuma al-insiraf. Allah Maɗaukakin Sarki ce sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun la yafqahun. Allah Maɗaukakin Sarki ya karkatar da zukatansu. Wato al-insiraf shine abin da yake tafiyan gabas, sai kai ka rinka kallon abin yana tafiyar yamma. Wannan shine al-insiraf. So a daidai lokacin da ake ganin imani da tauhidi da addinin Musulunci shine abin da ya zama daidai, shine abin da ya dace da ɗan adam, so kuma suna ganin akasin haka. Wannan shine zai ɓata rayuwar ɗan adam, shine zai halakar da ɗan adam, shine wahala ga ɗan adam, shine tozarci ga ɗan adam, shine ƙasƙanci ga ɗan adam. Shi yasa ga zaka ga suna siffanta musulmai da siffofi waɗanda suke na wulaƙanci da tozarci da ƙasƙanci, su ce muna nan muna ƙuntatawa matarmu. To sarafa Allahu qulubahum, su abinda suke kallo abu mai kyawu suna abu fari suna kallon sa baki, ja suna kallon sa wani yanayi. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya juya zukatansu. Allah ya tsare mu. Akwai kuma alhamiyya. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu ƙabilanci. Ƙabilanci ba ɗabi'a ba ce ta ɗan adam wanda yake mumini. Zuciyarka ya zamana yana da ƙabilanci na wani yankinka ko ƙasarka ko ƙabilarka, wannan ba daidai ba ne. Idan za ka zamana kana da ƙabilanci, to ƙabilancinka ya zamana akan addini zalla. Wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gina mu akai kenan. Ba ruwanka da wai kai ɗan arewa kake. A'a, ɗan arewa ya yi aikin ƙwarai, ya zama ɗan arewa. Idan bai yi aikata aikin ƙwarai ba, shi ba ɗan arewa ba ne. Kai ba ɗan Najeriya ba ne. A'a, kai ɗan addinin Musulunci ne. Ba ka bambanta ɗan Najeriya da kuma wanda yake ɗan Senegal ko ɗan Mali ko ɗan China ko ɗan America ko ɗan Ingila. Babu ruwanka. Duk inda mumini yake a duniyan nan, bai ɗaya muke. Muna taimakawa juna, muna ƙaunar juna, muna son juna. A duk inda mumini yake, mu rinƙa jin wannan ɗin ɗan uwanmu, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Saɓanin abin da su kuma kafirai suke tarbiyyantar da mutanensu. Kowane kafiri yana tarbiyyantar da mutanensa ya zama na kana son 'yan ƙasarka. Wanda ba ɗan ƙasanka ba, sawa'un addinin ku ɗaya ko addinin ku ba ɗaya ba, ba za ka masa adalci ba, ba za ka kyautata masa ba, ba za ka mutunta shi ba. To addinin Musulunci bai yadda da wannan ba. Dukkan mutanen duniya gaba ɗayan mu daga Annabi Adamu muke. Abin da zai bambanta mu ya fifita mu, Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. To alhamiyya. Sa'an nan al'inkar, wato ƙyamatar gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ce qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Zukatansu masu ƙyamatar gaskiya, ba sa ƙaunar jin gaskiya ko kuma ganin gaskiya. Wa hum mustakbirun, sai kuma girman kai ya hau kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. To wa'annan siffofi gaba ɗaya sun ta'allaka ne akan zuciyar kafiri. Kowane kafiri yana ɗauke, zuciyarsa na ɗauke da wa'annan siffofi. To anan Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da alkhatmu. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Alkhatmu, wannan toshiyar ta tsaya ala qulubihim wa ala sam'ihim. Waɗansu malamai suka ce zuciya da ji su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya toshe su. Wannan sa'ilin sai ya zamana wato toshiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa wannan toshiyar da cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya toshe akan zukatansu. Ya wadatar sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa sam'ihim kawai. Allah ya toshe akan zukatansu da ganninsu, ko ba haka ba? An fahimci ma'anar ko ba a fahimta ba? An gane. To Allah sai ya ƙara da cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Wato idan ka ɗauko Allah ya toshe akan zukatansu, sa'an nan kuma ya toshe akan jinsu. Saboda wa'annan kunnuwa wurare ne wa'anda ake samun ji ya biyo ta wannan gurin ya kai ga zuciya, ko ba haka ba? Ba wai kunnuwan su suke ji ba, a'a, ai idan kai la'akari zaka ga mumini da kafuri da kare da rago da doki duk suna da kunnuwa, ko ba haka ba? Idan kai tsawa kuma za su ji gaba ɗayansu. Amma ji wanda yake na basira ake nufi, ji na mai hankali, jin da zai amfani wanda yake ji. To Allah ya toshe waɗannan kafafe guda biyu. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ala qulubihim wa ala sam'ihim, ala sam'ihim ya nuna kowane ɓangare yana zaman kansa. Inda Allah zai toshe ɗayan ɓangare kaɗai ya wadatar, kafuri ba zai taɓa samun imani ba har abada. Idan aka toshe jinsa kaɗai ya isa, ba sai ya ji ba, sa'an nan abin da ya ji ya kai ga zuciya. Saboda kun ga dama ai wa'annan gabbai guda biyar su ne wa'anda ake iya sanin cikakken ɗan adam da su, sa'an nan su ne suke kai labari zuwa ga zuciya. Gani, sai ka gani, sa'an nan abin da idonka ya gani, sa'an nan wannan gani ya kai zuwa ga zuciya, wannan zuciya sai ta ce eh, wannan abin da ka gani yana da kyau, ko a wannan abin da ka gani mummuna ne, ko wannan abin ya kamata ka same shi, ko akasin haka. Sai ka ji abu da kunne, sa'an nan zuciyarka, idan wannan abun ya kai ga zuciya, sai zuciya ta ce eh, to wannan abin da ka ji abu ne wanda yake mai daɗin sauraro, ko kuma akasin haka. Idan ka taɓa abu da hannu, to a wannan lokacin wannan gabar abin da ka taɓa ɗin sai ya kai zuwa ga zuciya, sai zuciya ta fahimci, ta gaya maka cewa abin nan da ka taɓa yana da laushi ko kuma akasin haka. Haka nan idan ka tsunsuna abu da hancinka, turare ka ji, zuciyarka sai ta ce eh, turaren nan yana da ƙamshi, yana da daɗi, ya kamata ka sayo wannan turaren, ka tambayi ina aka samu wannan turaren. Haka nan a yayin da ka ji ɗanɗanon abu, zuciyarka sai ta ce bayan ka ji wannan ɗanɗanon ta hanyar harshe, sai kuma ya kai zuwa ga zuciya, sai zuciya ta ayyana wa hankali cewa wannan abin da ka ji yana da zaƙi ko yana da ɗaci ko yana da tsami ko makamancin haka. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya toshe kunnen kaɗai ya isa Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da wannan bawa. To amma yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa duka biyu, ga toshiya akan zuciya, ga toshiya akan ji. To ya za a yi wannan mutumin alkhairi ya kai zuwa ga zuciyarsa? Ya za a yi wannan mutumin ya samu imani? Da ɗai ba zai taɓa samun imani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Wa ala abasarihim ghishawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce sa'an nan kuma akwai wata yana akan ganninsu. Shi ma gani wato nau'i biyu ne. Kowane ɓangare na halittun Allah, wato mutane ne ko dabbobi ko aljani ko mala'iku, suna da idanu, ko ba haka ba? To amma idanun ba zallan idanu ake buƙata ba, ana buƙatar kuma gani. Ganin shi ma iri biyu ne: akwai gani wanda yake na basira, akwai gani wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa dukkan masu idanu. Yanzu idan ka ga abun tsoratarwa za ka tsorata, hakanan kare ma idan ya ga wannan abun zai tsorata, hakanan doki idan ya ga wannan abun zai tsorata, ko ba haka ba? Misali maciji, duk wani ɓangare na halittun nan za su ga wannan abu. Hakanan bishiya za ka gani, titi za ka gani, idan aka zo ƙirgin kuɗi za ka gani, mumini zai gani, kafiri zai gani, ko ba haka ba? Amma idan aka zo ɓangaren imani, ka kalli abin da zai taho a bayan mutuwanka da abin da zai amfane ka a bayan mutuwanka, wannan ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance mumini, shi kaɗai yake da wannan gani. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wata yana akan gannan waɗanda suke kafirai. An gane ko? Wato za ka ga ko a cikin al'umma haka, za ka ga kana zaune da wani mutum, amma ba lallai abin da kake gani iri a wannan abun ne yake gani ba. Wani mutumin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa idanunsa, idan kuka zauna da shi yana iya kallon har cikin cikinka da irin nau'in abincin da ka ci da koma menene yana iya gani. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuranye masa abin nan da zake iya hana ka kallon wannan abin da ke cikin cikin mutane, to shi Allah ya kuranye masa yana gani. Za ka ga kuna zaune da mutum, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kuranye masa, watakila sai ya rinka ganin waɗansu abubuwa da kai baka gani. Shi yasa ake kiran a cewa ne mahaukaci ko?
Yana ganin abubuwan da kai baka gani. A wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa ganninsa, yana ganin waɗansu abubuwa. To haka nan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka ga abun al'ajabi ko abun ban mamaki, sai ya yaye maka wannan yanar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yawa yana zaune da sahabbai, mala'ika zai zo ya kawo masa wahayi, annabi ya ga wannan mala'ikan, mala'ikan ya gama kawo wahayi ya tafi, amma ba wanda zai iya ganin wannan mala'ikan a cikin sahabbai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa, shi yana gani. Shine waɗansu malamai suke kira kashfu, su ce Allah Maɗaukakin Sarki ya masa kashafi, Allah ya yaye masa, yana ganin abubuwa na ban mamaki. To a wannan ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin akwai wata yana wanda take iya hana ɗan adam ganin abin da zai amfane shi a duniya da lahira, idan wannan abin yana alaƙa da wato aikin imani da tauhidi. Amma abubuwan da suke na duniya zalla, za ka ga balma su waɗanda suke kafuran nan sun fi mu ma ganin abin da zai amfane mu a ɓangaren duniya kaɗai, ko ba haka ba? Don Allah Maɗaukakin Sarki ce ya'lamuna zahiran min alhayatid duniya, sun san wato lungu da saƙo na yadda za a yi a more rayuwar duniya, amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. Amma game da lahira kwata-kwata ba za ka samu ko da ƙwaya ɗaya na tunanin lahira a cikin zukatansu ba, sun gafala, ba wani lokacin da suke tunanin lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. To Allah Maɗaukakin Sarki ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Wa'ansu malamai suka ce a'a, khatamallahu ala qulubihim, shi al-khatmu toshiyan nan ya tsaya akan zukatansu. Don haka idan ka ɗauko sai ka kashe a karatunka, sai ka ce khatamallahu ala qulubihim, sai ka tashi wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa, sai ka hada. Suka ce wannan gishawar ita kuma tana alaƙa da wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Suka ce wannan yanar Allah ya sa akwai yana na ji, akwai yana na gani. Allah ya sanya wannan yanar akan jinsu da kuma ganninsu gaba ɗaya. Dai ala ayi halin, abin da ayar ke nufi, su wa'annan kafuran Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya raba tsakaninsu da imani kwata-kwata. Kamar yadda muka yi bayani, kafurai ne waɗanda suke sanannu, amma ba za ka iya sanin su ba har sai bayan mutuwansu. Ina fata an gane, ba za ka iya sanin waɗannan kafuran ba har sai bayan mutuwansu. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu iri wannan yanayin, yasa su ba za su taɓa yin imani ba? Allah Maɗaukakin Sarki ya yi haka ne don ya saka musu a iri ayyukan da suka yi. Wato a sai akwai buƙatar mu san cewa akwai wani aiki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, akwai wani aiki na saɓon Allah, idan ka sake ka aikata wannan aikin a rayuwanka, Allah yakan yi fushi da kai, fushi na har abada, ba za ka taɓa samun rahamar Allah ba. Da zaran ɗan adam ya sake ya aikata wannan saɓon Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki daga ranar zai sa a rubuta sunan wannan bawan Allah a cikin sunayen ƴan wuta. Duk abin da zai aikata a duniyan nan, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai sa a canza sunansa ba har abada. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye wa'annan nau'uka na saɓon Allah saboda kada mu rena duk wani ɓangare na saɓon Allah. Dan idan Allah ya bayyana mana wa'annan nau'uka na saɓon Allah, kaga da yawa sai a ƙaurace wa'annan kawai, tunda an san su ne waɗanda za su sa mutum ya mutu akan kafirci. Amma duk waɗanda suke ba su ba, sai kaga mutane za su yi wato soko-soko da su. To Allah Maɗaukakin Sarki bai son wani nau'i na sabon Allah mu yi watsi da shi gaba ɗaya. Kowane sabon Allah, idan ka zo za ka aikata sabon Allah, sai ka yi tunani a cikin zuciyarka, kada fa wannan sabon Allah da zan yi ya zamana shine idan mutum ya aikata ba zai samu rahamar Allah har abada ba. Sai ka guje wannan sabon Allah. Haka nan akwai wayan nau'uka na ɗa'ar Allah. Idan ka riga da ka aikata wannan aiki na ɗa'ar Allah, to Allah zai sa a rubuta sunanka a cikin 'yan aljanna har abada. Duk wani abin da za ka aikata bayan wannan kuma, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa sa a canza sunanka a kai da sunanka cikin 'yan wuta ba. Misali kaman wato waɗanda suka halarci yaƙin Badar, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta duk wanda ya halarci yaƙin Badar, wannan aiki na ibada na zuwa jihadi na yaƙin Badar ɗin nan, Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta duk wanda ya je an rubuta sunansa cikin 'yan aljanna. Kawai ma Allah ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, ku 'yan aljanna ne. Fa inni qad ghafartu lakum, na riga da na gafarta muku. Duk wanda ya je yaƙin Badar ya aikata abin da ya ga dama a bayan wannan yaƙin, shi ɗan aljanna ne. Ina fata an gane. To don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓoye wa'annan abubuwa, babu wanda yake iya sanin wa'annan ayyuka na ibada nan ma, don kada ka rera duk wani aiki na ibada. Idan aka ce maka wannan aiki ne na ibada, to ka kaddara a cikin zuciyarka watakila shine idan ka aikata daga nan ka samu rahamar Allah har abada. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Su kafirai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karon farko, akwai waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar cutarwa. Akwai waɗanda suka ƙantata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rinka masa izgili da ɓatan shi. To waɗansu daga cikinsu kamar su Abu Jahal, kamar su Abu Lahab, an gane ko? Diga nan Allah Maɗaukakin sarki ce to tun da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam iri wannan wulaƙancin, ko kuma na raba tsakaninku da imani har abada. Amma daga kun ga irin su Abu Sufyan, daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun musulunta da da yawa daga cikinsu, an gane ko? To su sun yi gaban katar, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga aikata abinda Allah zai yi fushi da su fushi na har abada. Amma su Abu Jahal su sun fada cikin wannan yanayin. Allah Maɗaukakin sarki ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Annabi Musa alaihi salam yake cewa mutanensa, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, alhalin ko kun san cewa ni manzon Allah ne zuwa gare ku, me yasa kuke cutar da ni? To tunda sun san shi Annabi Musa manzon Allah ne, falamma zaghu, a lokacin da suka karkata, suka bi son zukatansu, suka ƙibin Annabi Musa, suka rinka sabawa Annabi Musa, azaga Allahu qulubahum, sai Allah madaukakin sarki ya karkatar da zukatansu, ya raba tsakaninsu da imani. Don haka mu yi hattara, mu yi taka tsantsan a cikin gudanar da rayuwarmu. Duk abin da aka ce mana Allah ya haramta, Allah bai so, manzan Allah ya haramta, manzan Allah bai so, addinin Musulunci yana kyamatar abu kaza, to mu yi ƙoƙari mu kaurace wa wa'annan abubuwa iya gwargwadon iyawanmu, sai inda ƙarfinmu ya ƙare, saboda mu san menene mu za mu aikata na sabon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya raba tsakaninmu da imani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa wato ba za ka iya hukuntawa wani mutum cewa wannan ɗin ɗan aljanna ba ko wannan ɗin ɗan wuta ba har sai bayan mutuwansa. Bal abin da ake buƙata gare ka kai, a yayin da ka ga mumini yana aikata ayyuka na imani, na ibada, ayyuka na ƙwarai, ka masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya dawwamar da shi akan wa'annan ayyuka har ya gamu da ajalinsa yana kan wa'annan ayyuka. Amma baka isa ka ce wane ɗan aljanna ba, a'a, wane kai? Idan ka ga mutum yana sabon Allah, sawa'un musulmi ne ko kafiri, ka masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sauraya akalarsa, ya daina tafiyar da shi akan wannan tafarki na sabon Allah, Allah ya dawo da shi akan ayyuka na da'ar Allah. An gane ko? Don haka malamai suka ce muminai iri biyu ne, kamar yadda su ma kafirai iri biyu ne. Akwai muminin da Allah ya yadda da shi, Allah yana son sa, Allah yana jibintar lamarinsa. Akwai muminin da Allah bai son sa, yana kyamatarsa, Allah bai jibintar lamarinsa. Shi muminin da yake da imani, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta wannan mutumin zai ci gaba da imani har mutuwarsa, to wannan mutumin shine muminin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yana ƙaunarsa, kuma yana taimaka masa, yana jibintar lamarinsa. Amma muminin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san wannan mutumin ƙarshensa zai yi muni, Allah ya tsare mu, to wannan mutumin ko da yana aikata ayyuka na ibada, Allah Maɗaukakin sarki bai sunsa, Allah bai ƙaunarsa, ba wai don ayyuka na ibada na imani da yake yi ba, a'a, bal sai don sanin Allah Maɗaukakin sarki wannan mutumin ba zai cika da imani ba.
Akwai kafirin da yake shi kuma wannan kafirin Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaunarsa, bai son sa. Allah Maɗaukakin Sarki kuma bai taimaka masa, bai jibintar lamuransa. Shi kafirin da yake zai ci gaba da kafirci, Allah ya riga da ya san wannan zai mutu akan kafirci. Akwai kafirin da yake kuma shi yana nan yana kafirci, amma Allah ya san daga ƙarshe wannan kafirin zai musulunta, zai shika da imani. To da haka duk ayyukan da yake aikatawa na kafirci da sabon Allah a ban ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunarsa, yana son sa, kuma yana jibintar lamarinsa. Ba wai don ayyukan kafirci da yake yi din ba, a'a, bal sai don sanin Allah Maɗaukakin Sarki wannan mutumin da ya ƙarshe zai zo ya mutu akan imani. Wannan kuma haka nan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, wanda Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito, yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq: inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi malakun fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun am sa'id. Sai Annabi ya ce: fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhuluha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowane ɗayan ku za a tara halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfa, sai ya zauna tsawon kwana 40 a matsayinsa na ɗigon maniyi. Thumma yakunu alaqatan mithla zalik, Allah ya sake dawowa da halittan nan ya koma ya zama gudan jini adadin kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla zalik, Allah ya sake halittar wannan jinin ya maida shi tsokan nama, ya zauna tsawon kwana 40. An gane ko? To summa yursalu ilaihi malakun, a wannan bayan 40 40 ukun nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika ya zo ya busa masa rai. A lokacin da mala'ika zai busa masa rai a wannan ranar, Allah zai umarci wannan mala'ika ya rubuta makomar wannan mutumin, ya rubuta makomarsa, ya rubuta bikatbi rizqihi, ya rubuta arzikinsa a duniya, wa amalihi, ya rubuta ayyukan da zai gabatar a duniya, wa ajalihi, da kuma adadin kwanakin da zai yi a duniya, wa shaqiyyun am sa'id, sa'an nan kuma ya rubuta wannan mutumin dan aljanna yake ko dan wuta yake. Wannan kaddara ce azaliya wanda babu wanda ya isa ya san wane ne aka hukunta masa wannan kaddaran, wane ne ba a hukunta masa ba. Amma kawai abun sanin shine kullum mayassarun lima khuliq, yanayin yadda mutane suke tafiya da rayuwansu shi yake nuna wa mutane alamomin wannan ɗan aljanna ko alamar ɗan wuta. Amma alamomi ne kawai, amma haƙiƙanin 'yan aljanna da 'yan wuta Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sanin waɗannan ɗin. Bikatbi rizqihi wa amalihi wa ajali wa shaqiyyun am sa'id. Sai Annabi ce na rantse da Allah da raina ke hannunsa, za a samu wani daga cikin ku zai aikata aikin 'yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da aljanna sauran zira'i ɗaya kawai shiga aljanna, bi ma'ana sauran mintuna ko daƙiƙai ya mutu ya shiga aljanna. A daidai wannan lokacin sai abin nan da aka rubuta masa na ɗan wuta sai ya tabbata a kansa, saura kaɗai ya mutu sai ya shika da kafurci. Allah ya tsare mu. Waninku kuma zai aikata aiki na kafurci tsawon rayuwarsa har sai ya gabda ya mutu ya shiga wuta, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan abin da aka rubuta masa na shewa shi ɗan aljanna sai ya rigaye shi a lokaci, ya rigaye mutuwa. A lokacin da ya zo mutuwa, kafin mutuwa ta iso inda yake, shi kuma wannan abin sai ya zo, sai imani ya shige, sai ya musulunta. Shikenan sai ya mutu a matsayinsa na mumini. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka abin da ya zama na wajibi a kanmu, wajibi ne mu kame bakunanmu daga shigar da mutane wuta kai tsaye. Wajibi ne kuma mu kame bakunanmu daga shigar da mutane aljanna kai tsaye. An gane ko? Babu wanda ya san haƙiƙanin ɗan adam sai wanda ya mutu. A yayin da ɗan adam ya mutu, to wannan yanayin da ya mutu a kai ya tabbatar wa mutane wannan ɗin ɗan aljanna ne ko kuma ɗan wuta ne.
Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Kamar yadda muka ba da labari, su Abu Jahal, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, su mun tabbatar su ƴan wuta ne don sun mutu akan kafirci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mun tabbatar ƴan aljanna ne, sun mutu akan imani, ko ba haka ba? Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Sai Allah ya ce walahum azabun azim. Lalle walahum, suna da azabun, wato wata azaba, azimun, mai girman gaske. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Kun ga faɗin Allah maɗaukakin sarki azabun, wato ya kawo wannan lafazin da na kira, wato wani irin nau'i na azaba wanda mu ɗin ba mu saba ganin irin wannan azabar ba, shi yasa aka kawo shi a siga ta nakira. Amma in ba haka ba, mun san nau'uka na azaba daban-daban aiko. Kama daga nan akwai azaba wanda ake wa mutane da wuta, akwai azaba ta bulala, akwai azaba nau'uka daban-daban, ko ba haka ba? Amma duk da haka azabar Allah maɗaukakin sarki ba mu taɓa ganin irin wannan azabar ba. Shi yasa Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba a taɓa ganin irin nau'in azaba da azaba zai ma kafirai a cikin wutan jahannama ba. Shi yasa idan muka ga irin wannan azabar za mu ta mamaki, za mu ta al'ajabi. Ba mu taɓa ganin irin wannan nau'i na azaba ba. Duk abin da kake jinsa azaba a duniya to bai yi kama da azabar Allah ba. An gane ko? Da haka shi yasa duk abin da za a azabtar da kai a duniya da shi, in dai akan aikin ɗara Allah ne, kada ya tada maka da hankali. Ba azaba ba ce, ba azaba ba ce. Azabar Allah ita ce cikakkar azaba wanda ya cancanta ɗan adam ba zai iya haƙuri akan wannan azabar ba. Ɗan adam ba zai iya jimrewa wannan azabar ba. Wajibi ne mu yi iya ƙoƙarinmu wajen gujewa azabar Allah. Azabun azim, Allah ya ce suna da wata azaba ta musamman, azimin kuma azaba mai girma. Allah ya siffanta wannan azabar da cewa wato azaba ce mai girman gaske. To ba kasafai Allah maɗaukakin sarki yakan siffanta abu da girma ba, sai dai idan abun ya zamanto yana da girman gaske. Ina fata gane. Wato duk wani nau'i na azaba ƙarami ne idan aka kwatanta da azabar lahira. Kada mu yadda mu tarar da kawunanmu a cikin waɗanda za su halarci azabar Allah ranar gobe kiyama. Allah tsare mu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To wannan shine kuma ɓangare na uku. Mun gama da ɓangaren siffofin muminai, mun gama da ɓangaren siffofin waɗanda suke kafirai, sai kuma akwai waɗanda suke tsakankanin ɓangarorin nan guda biyu, su ne muzabzabina baina zalik, la ilaha ula wala ilaha ula. Suna nan suna kai komowa a tsakankanin ɓangarorin nan guda biyu, ba sa ɓangaren muminai, ba sa ɓangaren kafurai. Amma daga ƙarshe za mu ji makomar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To su wa'annan ayoyi ne guda 13, gaba ɗaya siffofi ne na munafukai. Shi idan aka ce annifaq, shine ɓoye yanayi, wani yanayi, abin da za ka bayyana wa mutane daban, abin da kuma kake a ciki daban. Wato shi munafuki yana fito maka da wata fuska daban, alhalin a bayanka kuma yana tare da wata fuska daban. Yakan bayyana da wata fuska daban, a lokacin da yake kuma ya ɓuya yana da wata fuska daban. A lokacin da yake cikin mutane da wata fuska, a lokacin da yake shi kaɗai kuma yana da wata fuska daban. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka kafin ya yi hijira ya koma Madina, babu munafuki ko da guda ɗaya. Diga waɗanda suke mumunai, tatattun muminai, sai kuma waɗanda suke kafirai, waɗanda suke nan ma tatattun kafirai, Sai waɗanda suke muminai sun ɓoye imaninsu saboda gudun abin da zai faru da su. An gane ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama da su a Makka. Amma bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, nan ma haka nan al'amarin yake, ga muminai zalla, ga kafurai zalla, an baro waɗanda suke muminai sun ɓoye imaninsu a can a Makka, har zuwa lokacin da aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar, kafuran da suke Madina suka ga yadda musulmai suka samu galaba akan kafurai, addinin musulunci ya ƙara ɗaukaka, musulmai suka ƙara samun tagomashi. To shi kenan sai waɗanda suke kafuran Madina hankalinsu ya tashi. Su waɗannan akwai wanda ake kiransa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ne shugaba ga ƙabilu, manya-manyan ƙabilu guda biyu da suke Madina, ƙabilar Ausu da Khazraj. Wa'annan ƙabilu suna gab da su naɗa shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine sarkinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Sai aka zo aka yi yaƙin Badar. To a lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai ya ga to yanzu da yawa daga cikin ƙabilun Ausu da Khazraj sun shiga addinin musulunci, yanzu wannan sarautan da ake so a naɗa shi, wannan sarautan ta kau. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ɓoye adawa da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci dalilin wannan rashin mulkin da ya rasa. Shi yana ganin kawai zuwan addinin musulunci da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina shi ya hana shi samun wannan mulki, shi kuma dalilin halakarsa kenan. Amma duk da haka me zai faru? Duk wanda bai yi imani ba dole ya zamana zai fuskanci wato hari diga sojojin addinin musulunci. A yayin da musulmai da kafirai za su kafsa, to dole ka zamana kana ɗayan ɓangare, ko ɓangaren muminai ko ɓangaren kafirai. To sun ga kuma yadda musulmai suke da ƙarfin imani, yadda suka samu taimako na Allah, taimako na mala'iku a yaƙin Badar, wanda adadin musulman da suka halarci yaƙin Badar bai kai rabi na kafiran da suka halarci yaƙin Badar ba. Haka nan wurin ƙarfin kayan faɗansu. Amma duk da haka suka ma wa'annan kafuran fata-fata, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa. To sai hankalin wa'annan kafuran ya tashi, suka ce to menene ma wai annabin yake so? Sai aka ce musu ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar kowa ya yi imani, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana sallah, yana ba da zakka, to wannan mutumin ya kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yaƙe shi ba, ba za a ƙwace dukiyarsa ba, ba za a mai da ƴaƴansa ko bayi ba. Sai Abdullahi ibn Ubay ya ce ab, to ai mun samu abin da muke so. Sai ya yi wub da shi da mabiyansa, suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Munafiqai idan suka zo maka, qalu, sai su ce nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lalle kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah madaukakin sarki ya san kai manzonsa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah madaukakin sarki ya shaida lalle su munafiqan nan maƙaryata ne, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, sun furta wannan kalimar a bakinsu ne kawai. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka sai suka bayyana imani a fatar baki kawai, sai suka ɓoye kafirci kuma a cikin zukatansu. Bi ma'ana suna shiryawa addinin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙarƙashiya a kowane lokaci. A duk abin da suka ga zai iya cutar da musulunci da musulmai, za su aikata wannan abun a fakaishe, amma a zahiri su nuna duk abin da zai taimaka musulunci za su kawo shi. To sai Allah maɗaukakin sarki, kasancewar suna da wahalar ganewa, Allah maɗaukakin sarki ya jero a nan ayoyi 13. A cikin Suratu Tauba Allah maɗaukakin sarki ya jero siffofinsu masu ɗumbin yawa a cikin Suratu Tauba.
Kusan Suratul Tauba gaba ɗayanta tana magana ne akan waɗannan munafukan. Haka nan ma Suratul Munafiqun, idza ja'aka munafiqun, ita ma ta bayyana siffofi ne na munafukai. Ba don komai ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar mu san shige da fice na waɗannan munafukan, mu san siffofinsu, kada mu siffantu da siffofi na munafukai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sai Allah ya ce, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Daga cikin mutanen waɗanda kake tare da su, waɗannan da suka zo suka bayyana imani, mai yaqulu amanna billahi, akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ko mun yi imani da ranar tashi alƙiyama, wa ma hum bi mu'minin. Allah Maɗaukakin Sarki ce da ɗaya su ɗin ba mu'minai ba ne. Ku duba abu mamaki. Amma kafin mu kai ga wannan bayanin, mu san cewa shi munafurci iri biyu ne. Ba a duk lokacin da aka kira mutum munafiki ya zama daga cikin jerin waɗannan da ake magana ba. Nan ana magana akan nifaqul i'tiqadi, munafurci wanda yake na aqida. Akwai kuma munafurci wanda yake amali, na aiki ne kawai. Shi wannan ba da shi ake magana ba. Kamar yadda Annabi ya ce, alamatul munafiqu thalathan: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, wa fi riwayatin wa idza khasama fajar. Wannan wato munafurci ne wanda yake na aiki, babban zunubi ne, laifi ne, amma ba zai sanya mutum a cikin kafirci ba. An gane ko? Amma wannan shine nifaqul i'tiqadi, munafurci wanda yake na aqida. Su ɗin kafurai ne, amma a bakinsu sun bayyana imani. An gane ko? To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kore su, yake ba su a cikin muminai. Ku duba ku ga yadda Allah ya ce, may yaqulu amanna billahi, akwai wanda yake cewa, waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Shi zai gwada mana cewa a sai imani bai tabbatuwa sai da ababe guda uku. Al-i'tiqadu, kulla imani a cikin zuciya, shine matakin farko. Wa qaulun bilisanin, sa'an nan kuma da faɗi da harshe, ka fitar da kalimatu shahada ka furta ta. Wal amalu bil jawarihi, da kuma aiki da gaɓɓai. A yayin da duk mutum ya ƙulla imani, sa'an nan kuma ya furta wannan imanin, sa'an nan kuma ya yi aiki na imani, to imaninsa ya gama shika. Amma idan mutum zai furta kalmatu shahada kaɗai, sa'an nan sai ya zama na ya ɓoye wannan kafirci a cikin zuciya, to bai daga cikin jerin waɗanda suke mumine. Shi yasa a nan Allah ya ce, wa ma hum bi mu'minin. Da ya wadatar kawai sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma amanu. Ba su yi imani ba, amma kore su a cikin dangin waɗanda suke muminai, zatin su aka fitar. Allah ya ce, wa ma hum bi mu'minin, su in ba muminai ba ne. Allah bai ce wa ma amanu ba, Allah bai ce wai ba su yi imani ba. Allah ce sun ce sun yi imani da Allah da lahira, amma su ɗin zatin su bai cikin zatin muminai. Kore zatin su a cikin wato ɓangaren muminai ya fi wato kai matuƙa sama da a kore musu imanin kawai. Wato idan kashe wannan bai da imani, abun ba zai kai matuƙa ba kamar idan kashe wannan ba mumini ba ne. Ina fata an gane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa zancin da ba'un, ya ce wa ma hum bi mu'minin, sam su in ma ba muminai ba ne. A sai tunda su ba muminai ba ne, wani ɓangare suke? Ɓangaren kafirai, ko ba haka ba? A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ware su. Shi yasa idan ka duba za ka ga mutane gaba ɗaya ɓangarori ne guda uku: da kafurai, da muminai, da munafukai. Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah da ma waɗanda suka yi imani. Suna ƙoƙarin su yaudare su ta hanyar su ce sun yi imani don su kuɓuta da dukiyoyinsu da rayukansu da mutuncinsu, ko ba haka ba? To suna ƙoƙarin su yaudari Allah da mumine. Idan aka ce yaudara, Ka gaya wa mutum abin da wannan mutumin ba zai gane ba, alhalin kuma a zahirin abun ba haka nan ba, ko ba haka ba? Ba ka yaudari wannan mutumin ba? To Allah, a duk lokacin da za ka yaudari wani kuma, ba za ka yaudari wanda yake da masaniya akan abin da za ka yaudare shi a kai ba. Idan wannan mutum ya san zahirinka da baɗininka, ba yadda za a yi kuma ka yaudare shi. Ko akwai hanyar da za ka yaudare shi? Babu. To wai Allah Maɗaukakin Sarki, akwai yadda za a yi ɗan adam ya yaudari Allah? Akwai abin da Allah bai sani ba game da kai? Sai dai kai ɗin abin da baka sani ba game da kanka, Allah ya san wannan abu. Saboda ai Allah shi la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. A ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka ma wannan ayar, suka ce shi Allah Maɗaukakin Sarki la tudrikuhul absar, idan aka shiga aljanna aka ga Allah Maɗaukakin Sarki, gannenka ba za su game ganin Allah Maɗaukakin Sarki ƙwaƙwaf ɗinsa ba. Wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin ƙwaƙwaf ɗinka, har cikin jijiyoyin da ke cikin naman jikinka Allah yana gani, ko ba haka ba? Kai ko da an sheƙiyarka ka kalli ƙiyarka ba za ka iya ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ba yana ganin ka sama da ƙasa, ciki da waje. To ta ya ɗan adam da yake da irin wannan ya ce zai yaudari Allah Maɗaukakin Sarki? Shi yasa Allah shi yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran, suna ƙoƙarin wasu yaudari Allah da ma waɗanda suka yi imani. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Wato idan ka gane, ka duba da kyau, zaka ga kai mai basira da hankali zaka fahimci cewa wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa sai kawunan su. Wa ma yash'urun, alhalin ba su sani ba, suna wahal da kansu, su ba su sani ba. Ya suke yaudaran kawunan su? An gane ko? A yayin da suke nuna wa zukatansu da rayukansu da iyalansu da 'ya'yansu cewa wannan kafircin da suke akai shine daidai, shine zai ba su kyakkyawar rayuwa, su more rayuwarsu a duniya. Duk wani nau'i na sabon Allah suna ganin hakan ne jin daɗi a wurinsu, ko ba haka ba? Suna daɗaɗa wa zukatansu da ransu abin da yake so, amma a ɓangare guda suna halakar da kawunansu ne. To wannan ba yaudaran kawunansu suke ba? Don kun ga ai Allah Maɗaukakin Sarki shi qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Wanda yake mai cikakken asara shine wanda ya asaran kansa da iyalansa a ranar gobe kiyama. Amma duk wata asarar da za ka yi, in za ta tsaya akan dukiya, ba ka yi asara ba, ko ba haka ba? Ko a duniya aka ce ka yi asara, amma lafiyanka kana nan lafiyanka garau, amma ka yi asarar mota, ka yi asarar gida, ka yi asarar kuɗi, ai asarar tana da sauƙi. To haka nan a duniya, idan ka kwatanta duniya da lahira, duk wata asarar da za ka yi ta a duniya, idan ka ga wani ya yi ƙoƙari zai raba ka da imani, sawawun ɗanka ne, ka rabu da shi kafin ya raba ka da imani. Kada ka tsaya wai kai ba za ka rabu da ɗanka ba sai dai ka rabu da imani, gara ka saba wa Allah ka bi ɗanka ko ɗanka ya bi ka. A'a, wannan kuskure ne. Idan ya so, idan aka je lahira ya zamana ka yi asarar dukiyanka, ka yi asarar ‘ya'yanka, ka yi asarar iyalanka, amma kai ka tsira, to wannan ba ka yi asara ba. Ko da ko ka yi asara, asarar tana da ɗan sauƙi sama da wanda ya asarar kansa da iyalinsa gaba ɗaya. To don haka a yayin da suke gina mutanensu da ƙungiyoyinsu da iyalansu akan ayyuka na sabon Allah, a wannan lokaci suna yaudaran kawunansu, suna daɗaɗawa kansu a nan duniya a daidai akan abin da zai zo ya cutar da su a ranar gobe kiyama. Don haka sai ya zama na yaudarar gaba ɗaya ta koma a kansu, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki menene zai cutar da shi? Shi manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da sauran muminai, idan kafiri ya mutu akan kafirci, idan duniyan nan gaba ɗaya za a taru a mutu akan kafirci, kai ka mutu da imani, menene asara a gare ka? Babu asara. Da haka daga ƙarshe su ne masu asara. Shi yasa Allah ce khadi'una Allah, suna ganin suna yaudaran Allah, wallazina amanu, suna ganin suna yaudaran waɗanda suka yi imani.
Amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, gaskiyan al'amari shine ba sa yaudaran kowa sai kawunansu. Wa ma yash'urun, alhalin ba su sani ba. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Ko Allah madaukakin sarki ce fi qulubihim maradun, akwai wata cuta a cikin zukatansu. Fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu wannan cutar. Cuta wato na ƙin addinin musulunci, ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki yana ƙara musu wannan cutar a duk lokacin da aka saukar da Alkur'ani. Wannan cutar tana ƙaruwa a cikin zukatansu. A duk lokacin da addinin musulunci ya samu tagomashi, suna ƙara samun wannan cutar a cikin zukatansu, suna ƙara baƙin ciki. Fazadahumullahu marada. Waɗansu malamai suka ce addu'a Allah ya ce, Allah kamar cewa Allah ya ƙara musu wannan cutar. Ba sun ce addinin musulunci shine rashin lafiyansu ba? To in dai addinin musulunci ne rashin lafiyansu, to Allah ya ƙara musu wannan rashin lafiyan. Addinin musulunci ba zai daina wanzuwa a duniya ba har sai ran da aka naɗe duniya. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, da abin da suka kasance suna faɗi na ƙarya. Su zo su ce nashhadu innaka la rasulullah, alhalin ko ƙarya. Allah shi suna da azaba mai raɗaɗi saboda wannan ƙaryar da suke yi. A wata riwayar walahum azabun alimun bima kanu yukazzibun, dan abin da suka kasance suna ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karanta Alqur'ani su ce ƙarya. Allah shi saboda wannan ƙaryata Alqur'ani da ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi saboda wannan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abinda muka faɗa dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.